Alkanawi, idan ka fasa ɗaukan mataki, Allah ya tsine maka albarka, ka tabbata kai tsinanne ne. Na ga wani bidiyon Alkanawi, wannan munafikin yana cewa wai na buɗe group WhatsApp mai suna Tattaunawar Addini Injiniya Harun Adam Asalafi Bauchi, ina neman taimako da sunan shi. Kai awa da zan nemi taimako a wurinka? Dan kana sana'ar neman kuɗinka sai ni ka zarge ni kenan? Saboda kai munafiki ne Alkanawi, baka kira ni a WhatsApp kace min ka ga wani ya ɗauki bidiyon ku ya saka number account ɗinsa ba, muka je muka cire number sa a ciki. Baka zargi mai account number ba, baka zargi mai number wayan ba, sai ni da na buɗe group ake tattaunawa addini, ko ake tura sakonnin karatuttukan malamansa, ko yake tuttura masu neman taimako suke sa. Kai ma ba ya ga kana neman taimakon ba ne yayi koyi da kai? Kai ma ba account ɗin sunan wasu kake saka ba wani lokaci? Saboda haka ya za mu yi mu ɗauka ba ma kai ka saka ba? Amma duk da haka mun cire, amma saboda ƙiyayyar da kake mana sai ka zarge ni, wai kana cewa wai mu muka zo muka saka. Sana'ar da kake, ni kaga na saka account number na? Ni na saka account number na? Ni na saka suna na, number waya na ne? Idan ni na saka number waya na ko account number wannan akan bidiyon ku, Allah ya tsine min albarka. In ba haka ba ne, kai kuma Allah ya tsine maka albarka, kai ma ka tabbata munafiki tsinanne. Saboda haka ka fito ka ƙaryata in ba gaskiya na faɗi ba. Wanda ya je saka da kake cewa wai zaka ɗauki mataki a kansa, wanda ya saka shi zaka je ka ɗauki mataki a kansa da number wayansa gashi nan da account number. In baka ɗau ba, Allah ya tsine maka albarka, ka tabbata munafiki ne. Waɗannan munafukan har ka zo ka kana ga wani daga Dutsen Tanshi, saboda kiyayyarka da Dutsen Tanshi. Ni da na yi magana a raɗin kaina ba na ce daga Dutsen Tanshi nake ko kaza ba, amma saboda kai munafiki ne sai ka zo ka da kiyayyar da kake yi ma Dutsen Tanshi tun mai majalisin yana raye, da makircin da ka dinga yi ma dokta har ya rasu. Amma saboda kai munafiki ne zaka zo ka daura a kaina, ko zaka zo ka kai wannan munasaban ka daura a kanta saboda ka kulla makircinka. To wallahi ku sani ba za ku taɓa nasara ba ku munafukai. Duk ƙiyayyar ku kainuwa ce dashen Allah. Allah ya tsare mu da waɗannan sharrin waɗannan munafukan.
Ya ci mutuncin Dr. Idris ta hanyar cin amanan ilimi. Duk sanda dakta ya wani magana sai ya karkatar da ita, ya zo ya mai raddi, ya juya ma'ananta, ya karkatar da ita, kai har da ta kai ga ya ce Dr. Idris yana kamanta kansa da manzon Allah. Da Allah ku saurari maganan da yake yi.
Ana da buƙatar ya fito ya yi bayani, sai a neme shi ta ƙasa, musamman irin wannan malamin. Malami ne wanda alhamdulillah, ba wai ina tsarkake shi ba ne, amma gaskiya malami ne wanda ba shi da girman kai, ba shi da jiji da kai. Malami ne wanda yakan ɗabbaka sunnar a aikace. To irin wa'annan ina ganin ba za mu ci riba ba in mun zo mun kafe su. In dai manufanmu shine saƙo ya isa, to su ma za su iya isar da saƙon fiye da mu in muka zo muka isar. Saboda yadda muka zo muka kafe su, waɗansu suna ganin su da ƙima, suna ganin a'a, ai abin ma da muka faɗi ko ba gaskiya ba ne, ko ba lallai su yadda ba. To amma su ɗin in suka fito da kansu suka yi bayani, in kuskure ne suka kuskurantar da kansu, wanda ina masa kyakkyawan zato, in kuskure yayi wallahi zai iya cewa kuskure yayi, kuma zai iya janye abin da ya faɗi. Ina masa kyakkyawan zato. To shi yasa kada ya zamanto hadafin mu shine cin dunduniyan malama, hadafin mu shine ƙaƙa zami ta ƙarfi sai mun kora kowa. Kowa akwai irin hidimar da yake wa wannan sunnar.
Allah ya sa mu gama lafiya. Abin mamakin shine lokacin da yake wa Dr. Idris raddi yakan wuni akan kyamara. Muka kalubalance shi muka ce baka da sana'a ne?
Alkanawi, idan ka fasa ɗaukan mataki, Allah ya tsine maka albarka, ka tabbata kai tsinanne ne. Na ga wani bidiyon Alkanawi, wannan munafikin yana cewa wai na buɗe group WhatsApp mai suna Tattaunawar Addini Injiniya Harun Adam Asalafi Bauchi, ina neman taimako da sunan shi. Kai awa da zan nemi taimako a wurinka? Dan kana sana'ar neman kuɗinka sai ni ka zarge ni kenan? Saboda kai munafiki ne Alkanawi, baka kira ni a WhatsApp kace min ka ga wani ya ɗauki bidiyon ku ya saka number account ɗinsa ba, muka je muka cire number sa a ciki. Baka zargi mai account number ba, baka zargi mai number wayan ba, sai ni da na buɗe group ake tattaunawa addini, ko ake tura sakonnin karatuttukan malamansa, kowa yake tuttura masu neman taimako suke sa. Kai ma ba ya ga kana neman taimakon ba ne yayi koyi da kai? Kai ma ba account ɗin sunan wasu kake saka ba wani lokaci? Saboda haka ya za mu yi mu ɗauka ba ma kai ka saka ba? Amma duk da haka mun cire, amma saboda ƙiyayyar da kake mana sai ka zarge ni.
Wai kana cewa wai mu muka zo muka saka. Sana'ar da kake, ni kaga na saka account number na? Ni na saka account number na? Ni na saka suna na, number waya na ne? Idan ni na saka number waya na ko account number wannan akan bidiyon ku, Allah ya tsine min albarka. In ba haka ba ne, kai kuma Allah ya tsine maka albarka, kai ma ka tabbata munafiki tsinanne. Saboda haka ka fito ka ƙaryata in ba gaskiya na faɗi ba. Wanda ya je saka da kake cewa wai zaka ɗauki mataki a kansa, wanda ya saka shi zaka je ka ɗauki mataki a kansa da number wayansa, gashi nan da account number. In baka ɗau ba, Allah ya tsine maka albarka, ka tabbata munafiki ne. Waɗannan munafukan har ka zo ka kana ga wani daga Dutsen Tanshi, saboda kiyayyarka da Dutsen Tanshi. Ni da na yi magana a raɗin kaina, ba na ce daga Dutsen Tanshi nake ko kaza ba, amma saboda kai munafiki ne sai ka zo ka da kiyayyar da kake yi ma Dutsen Tanshi tun mai majalisin yana raye, da makircin da ka dinga yi ma dokta har ya rasu. Amma saboda kai munafiki ne zaka zo ka ɗaura a kaina, ko zaka zo ka kai wannan munasaban ka ɗaura a kanta saboda ka ƙulla makircinka. To wallahi ku sani ba za ku taɓa nasara ba, ku munafukai. Duk ƙiyayyar ku kainuwa ce dashen Allah. Allah ya tsere mu da waɗannan sharrin waɗannan munafukan.